Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin White Blood Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri na Muradin Zuciya, shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafi. Ga shiri na Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Nani, wato Reno, wallafar Aisha Alto ta Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Farida ta shiga ɗakin Mufida tana cewa sai ta tafi, har ta fito da ita falo, ta ci karo da Tubassam da Laila da Basma da Madu da ke tsaye suna kallon ikon Allah, domin hayaniyar Faridan ce ta tada su daga barci. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Cikin mamaki Basma ta kalli Bassam, shi ma ya kalle ta. Kafin su mai da kallon su kan Farida wacce ke jaye da hannun Mufida tana kuka ga akwatinta. Cikin sirriyar murya, "Mami, ina za ki kama Mufida?" Cikin tsawa da faɗa Farida ce, "Gidan ubanta za ta koma, Basma, ainihin ba gidansu bane." Ta faɗa tana ƙara jin Mufida. Ɗaya da ke biye da ita ɗauke da da ke kuka, cikin ranta addu'a take, "Allah ka je hotel yanzu ko wani babba wanda zai iya dakatar da Farida daga ƙudurinta." Basma dai abin ya bata haushi, sai kawai ta sha gaban Farida tana faɗin, "A'a momi, kin manta abin da su Baba Hakimi suka ce Mufida ta ci gaba da zama tare da mu ko Basam?" Ta faɗa ta kallon shi, da sauri ya gyaɗa mata kai. Farida da ke bin su da kallon cikin mamaki da fushi ta ce, "Au Allah ko haka suka ce kenan?" Ta faɗa cikin salon rainin hankali. Basma ta ce, "Eh momi, har da Daddy ma haka ya ce." Kafin Basma ta ƙara motsi, Farida ta ce, "Na ji masu Daddy, ban hanya na wuce ko na ci ubanki yanzu nan." Basma ta ƙura ma Farida ido. Idanuwanta suna cike da ƙwalla, ba ta san da bakin ta furta, "Haba momi, me yasa zaki haka? Duk abin da ya faru da Daddy ke ce sila. Domin da baki banzatar da shi ba, kuma baki banzatar da mu ba, da yanzu muna cikin farin cikin mu. Saboda haka ba zan matsa ba, wallahi ba za ki kawo Mufida ba." Ran Farida ya ɓaci, ta saki hannun Mufida ta ɗauke Basma da wasu tagwayen maruka. Tana faɗi, "Ni ne za ki faɗa ma wannan banzan maganar, Basma?" Bai ɗauke ni bashi ba ta ji ita ma an wanke ta da maruka har biyu, sai ta taga taga za ta faɗi. Kafin ta tsaya iya tsawwa, kafafunta cike da mamaki ta kafin wanda ya mare ta da kallo. Tayi ne ta gani tsaye a kanta yana wuce. Gefe ɗaya na binta da wani matsiyacin kallo. Domin tun maganar Basma na farko yake tsaye bakin ƙofa shigowar falon. Ya dawo ɗaukan wasu fayil ne da ya manta da su yau. Bai fita da su ba, shine ya shigo falon ya cikar da abin da Farida ke yi. Nan da nan fushin sa ya dawo sabo. Kun san mai haƙuri bai iya fushi ba. Cikin nuna ta da ya tsaye fita, "Eh ɗin ta faɗa miki zaki yi wani abu ne ko abin da ta faɗa miki ba gaskiya bane? Tai da ke Farida kin yi asara tun da har yadda kika haifa daga cikinki ta fi ki sanin abin da ya dace da ke. Wallahi kin ji kunya kuma kin yi asarar duniya da lahira." Ya faɗa yana wuce kamar zai take ta. Bayan da tana tsiyayya hawa tana kallon shi cikin tsoro, domin bata saba ganin Tayar cikin wannan yanayi ba. Cikin kuka ta ce, "Ni na yi asara Tayar? Ni Farida ni kamara gaban 'ya'yana da 'yan aiki?" Ya taso mata yana faɗin, "An mare ki ɗin, ko za ki rama ne? Bari ki ji na gaya miki. Na kuma faɗa miki, zan ƙara faɗa, wallahi baki isa ki gwamnati Mufida daga gidan nan ba. Sai dai ke in ba za ki iya ba, ga hanya nan ba wanda ya riƙe ki. Dama ban ga uwar da ke tsina naman ba, da ke da babu za mu rayu, so ki fita, wallahi zan fi kowa jin daɗin haka." Ya faɗa duk jijiyoyin kansa na tashi saboda ɓacin rai. Farida da ke kuka jin kalaman Tayi sai ta ƙara volume ɗin kukanta. Cikin firgici take kallon Tayar tana girgiza kai. Kan kallon ta bebe ya ce, "Basma, ɗauki akwatin Mufida ki kai mata ɗaki." Ya faɗa lokaci ɗaya na wucewa ta gaban Farida. Ba zato kawai Mufida ji ya kama ni ta zuwa ɗakin ta yana faɗin, "Naga uban da zai sake yunƙurin koran ki, tun da shi ma ba gidan uban shi bane, domin da gumin aiki na da nake aka saka min da shi nayi, kin ga ko baki da iko akan shi." Ya faɗa yana riƙe da hannun Mufida zuwa cikin ɗakin ta. Basma na biye da su a baya da akwatin Mufida tana murmushin jin daɗi. Farida da ke bin su da kallo, wani baƙin ciki da kishi suka kusa kaɗa ta. Cikin kuka ta zura da gudu zuwa saman, tana haura step tana kuka har ta shiga cikin ɗakin ta da bango ƙofa. Basman da Muda da Laila suka bi ta da kallo. Iya kuma da ke rungume da Laila wacce ta yi barcin wala. Ranta ya mata daɗi, ko banza ya Alhaji ya burge ta sosai. Ta tabbata Farida za ta ƙara dawowa cikin hayyacinta. Harkan ganin ta ya zauna da ita, ɗagawa ta tana kallon shi da jajayen idanuwanta, tana zubar da ƙwalla. Cikin siririyar muryarta ta furta, "Kai haƙuri Daddy." Tsamme tsaya na kallon ta, gefe ɗaya na zuciyarta tausayinta na ratsa shi. Basma da ke tsaye ya kalla kafin ya ce, "Ku kula da ita, sai na dawo." Ya faɗa ka kafin ya fice daga ɗakin da sassarfa. Basma da ke tsaye ta ƙarasa kusa tana lallashin ta. Tayar yana fita ya ci karo da Iya.
Tsaya yana faɗin, "Iya, dan Allah ki kula da Mufida." Iya ta gyaɗa kai tana faɗin, "Insha Allah, Alhaji." Sama ya haye cikin ɗakin shi ya shiga. Daga ganin yadda yake komai cikin hanzari, za ka fahimci yana cikin ɓacin rai. Cikin sauri ya ɗauki duka files ɗin ya fito. Gazali da ke waje yana jiran shi shiga mota suka koma kamfani, wanda tun da ya da Ishak ya lura kamar ran shi a ɓace yake. Ba haka ya fita ba, bai ma magana ba sai da suka dawo masallaci sun shiga ofis ɗin Tayar ɗin. Kan wata kujera da ke cikin ofis ɗin Ishak ya zauna yana faɗin, "Kai, ina ga fa zan koma gida. Cikina yana ta kiran Ciroma." Tayar da ke zaune kan kujerar gaban teburin sai ya ɗago yana faɗin, "Allah sarki, ko da kai dace kenan. Mu ko muna nan, ko mu da banza duk ɗaya ne. Well, sai ka dawo. Ni kila sai la'asar zan koma gida, na biya na shafura." Ishak ne ya gyara zama yana faɗin, "Tayar, me ya faru? Ɗazu bayan ka je gida ka ɗauko waɗannan fayil ɗin, ka dawo ranka ɓace." A ce zuciya ta yi sauke kafin ya miƙe na faɗin, "Ni da Farida ce wato Ishak. Farida muguwar ƴan raina hankali ce. Ai da nake ji yanzu kamar na kama ta ne mata duka gaba ɗaya. Na ɗora mata kaso mafi girma na abin da ya faru. Domin da ta kiyaye haƙoƙina na aure, da duk haka bata faru ba." Ya faɗa yana saka duka hannuwansa cikin aljihun wandonsa. Ishak ya ce, "Me kuma ta sake yi?" Tayar yana faɗin, "Zuwa ne na tarar da ita za ta koro Mufida daga gidan." Ido Tayar ya zara yana faɗin, "Kai, bari dan Allah." Tayar ya ƙarasa kusa da Ishak ki zauna ya faɗin, "Wallahi Allah ina gaya maka tana kuka tana faɗin ta cuce ta. Ishak, can you just imagine, wai Farida na kuka saboda ni Tayar na Mufida ciki." Ishak ya saki dariya a hankali ce, "Dama tana son ka, tsabar iskanci ne ke cinta. Na yi takaicin abin da ya faru Tayi, duk da ba bai isa ya guje ma kaddararsa ba, amma ta wani fannin na ji daɗi, ko banza lokaci da Farida za ta girba abin da ta shuka." Tayar ya kura ma ido yana kallon sa kafin ya ce, "Kamar ya fa, ban gane ba." Tashi Ishak ya kafin ya tsakala da hannuwansa a jikinsa kafin ya fuskanci yana faɗin, "Ya mana, ai da tana ganin baka da wani amfani a wajenta, tana ganin ka daga ita sai kai, yanzu ko dole za ta shiga damuwa domin tana son ka. Auren soyayya kuka yi ba na ƙiyayya ba, so dole Farida ta yi kukan kishinka. Kishinka take, Tayar." Shiru Tayar ya kafin ya jinjina kai ce, "Haka ne, to ai ta makara sai da komai ya gama lalacewa." Ita ke ce shine ake jiye mata tun farko, kada ta nadama dole wacce ba ta da amfani. Miƙewa Tayar ya kafin ya ce, "Wannan ya riga nata Ishak. Abin da na sani shine matuƙar Farida ta ce za ta matsawa Mufida, wallahi ita ma za ta shiga matsala. Na faɗa mata in ba ta son ganin Mufida a gidan za ta iya komawa gidansu, ban hana ta ba." Ishak ya ce, "Ina bayan ka wallahi. Kar ka nuna mata kuskurenta tun yanzu." Ta ya ce, "Ka bari kawai Ishak, za ta ga ainihin kalata wallahi." Ishak ya ce, "A sassauta mata Alhaji, a bar ta ta ji da ɗaya." Ya faɗa yana yar dariya. Shi ma ta dariyan ya kafin ya ce, "Yau da safe Gwaggo ta kira tana kuka tana faɗa min tunda suka da Baba Hakimi baya kula ta. Na dai lalashe na ce ta bari ranar sati zan shigo dan bacca, duk da ina jin kunya. Ita sai nake ganin kamar kowa ya san abin da na aikata." Kusa da shi Ishak ya zo lokaci yana dafa kafaɗar shi. Cikin shigar lallashe ce, "Daga Gwaggo Abu har Farida na san haka za ta faru da su. Ka yi haƙuri, za su daidaita. Amma kai ma ka san dole Baba Hakimi ya shi da maganar. Kunya kuma, dan Allah ka sake jikinka, ba wanda zai san wannan magana bayan mu da muka sani. Kuma ko an sani ba fa laifinka ba ne, kaddara ne, kuma ba isa ya kauce mata ba." A ce zuciya sai ya sake kafin ya ce, "Haka ne, na gode sai Ishak. Da ban samu amini kamar ka ba, da ban san wani hali zan shiga ba." Murmushi Ishak ya, "Ni ma haka, da ban haɗu da amini kamar ka ba, da na tafka asara." A tare suka saka dariya kafin Ishak ya ce, "Allah ya sauƙi mu da lafiya. Amma sai nake gani kamar yarinyar za ta yi kankanta da haihuwa." Wani kallo sai ya kafin ya ce, "Ni ma fa ina mamaki. Ka duba ka gani yarinya kamar kara, amma ta ya ɗauka na tsaf." Ishak ya buga faɗar shi yana faɗin, "Bugu ɗaya ko malam, ka saka ƙwallo a raga." Tura hannun shi tare yana faɗin, "Kai faɗan iska ne, Zara ta ɓata ka." Ishak na dariya na faɗin, "Yan iska dai malam, ka dinga saka mun jaye." Shiru tare kafin ya ce, "Wani hanzari ba gudu ba. Ya zan yi da Mufida fayan ta haihu?" Ishak ya yi shiru shi ma yana wannan tunanin kafin ya ce, "Ba wannan maganar. Fatan mu dai Allah ya sauke ta lafiya. Insha Allah ba zai gagara ba." Kada kai tare kafin Ishak ya ce, "Bari na kira Zara da saka direba ya kawo mana abinci. Kawai sai mu ci ko?" Tare na shafa cikin sai ce, "Da ka agaza kuwa, domin na fara ganin hazo-hazo." Dariya Ishak ya kafin ya fice na laliban Zara ta waya. Shi ko Tayar koma ya zauna yana auna maganar yadda zai yi da Mufida bayan ta haihu. Wata zai ce ta ce, "In ta yayi abin da ta haifa sai kai mata aure, ka ba ta jari. To wa zai aure ta bayan ta haihu? Babu wanda ya cancanta ya aure ta sai kai Tayar." Wata zuciya ta karanta mai. Da sauri ya ce, "A'a, ba zai yiwu ba. Na so kaina da yawa bayan na lalata mata rayuwa kuma na sirsasa ta zama da ni tana ƙaramar yarinya, ba zan yi haka ba." Ya faɗa a fili cikin karayar zuciya. Lokaci ɗaya tausayin Mufida na ratsa shi. Ratsa ido yana tunanin wani kariya zai bata saboda Farida, domin yadda ya zuce da Farida, inda ta za ta takura Mufida za su samu babban matsala.
Farida kuwa tunda ta shiga ɗaki ta faɗa bisa gado, tana gunjin kuka kamar za ta yi hauka. Gaba ɗaya ta birkice, haka ta yi ta buga kanta bisa katifa tana kuka, hannuwanta dafa da kanta, bayan ta barbaje gashin kanta, ya watse kamar wata kamun hauka. Cikin ranta da zuciyarta kamar ta buga saboda kunci da baƙin ciki. Duk bayan kowace daƙiƙa sai kalaman Tayi sun faɗo mata a rai. Wani jiri take gani, idanuwanta sun koɗe saboda kuka, tana ji a cikin ranta Tayar ya gama da ita. Tuni shaiɗan ya mata ziga, dama duk ƙarya ne, plan ne Tayar ya shirya. Dama sun daɗe suna cin amana da shi da Mufida. Munafukar Allah, ce ta a yanzu duk duniya ba ta da wata maƙiya kamar Mufida. Tana ji ba za ta iya rayuwa a cikin gidan nan ba. Tana kallon Mufida da cikin Tayar ba. Wata rana bakin cikin su za su sa zuciyarta ta buga ta faɗi ta mutu. Cikin hanzari ta miƙe daga kan gadon, wajen jerin akwatunan ta ƙaramin ciki ta ɗauko, ta buɗe shi bisa gado kafin ta buɗe wardrobe ɗinta tana ɗebo kayan da tana sakawa. Gefe ɗaya kuma tana sharar ƙwallon. Sai ta cika ta kana ta maida ta ta rufe tana kuka, ta ɗauki wani hijabi da ta cire wanda ke jikinta. Duk kayan Farida yau bata ma tana da wani abu ba, wai shi wanka balle kwalliya. Ta ɗauko akwatin kenan wata zuciya ta ce, "Farida, ina zaki?" Kawai ta ji bakinta ya furta "Kano." Lokaci ɗaya kuma kalaman abbanta ya faɗo mata. Kuka ta ƙarasa kafin ta koma bakin gado ta zauna tana fara sharar ƙwallon. Ranta tana tunanin bayan Kano ba ta da inda za ta je kuma dan batta kai ina ba zai yiwu ba. Kano da can duk ɗaya ne, goyon bayan ɗansa za su yi. To ina ya kamata na je? Kai tsaye ta zuciya ta ce gidan Bilkisu. Tuna hakan ya sa ta saki murmushin ƙarfin hali kafin ta miƙe, har ta kusa ficewa ta tuno da wayarta, ta zo ta ɗauka ta fice. Cikin ƙaunar rai take sakawa daga saman bene tana bin ɗakin Mufida da wani kallon har ta ƙarasa tsakiyar falon kenan sai ga Laila da Basma sun fito daga kicin. Laila na goye da Naila, ita kuma Basma na ɗauke da wani jug a hannunta da alamun lancin suka shirya. Bayan su kuma Iya ne ɗauke da wasu manyan food flasks. Kallon ɗaya Farida ta yi musu ɗauke kai, bata ƙara kallon su ba ta nufi hanyar ficewa. Cike da mamaki Basma ke faɗin, "Mommy, ina zaki?" A fusace Farida ta wago tana watsa ma Basma raka kafin ta ce, "Inda ubanki Tayar ya aike ni zani. Don kakarki Gwaggo Abu." Ta faɗa idanuwanta sun gaɗa sun yi jajir. Daga Basma har Laila balle Iya baki suka riƙe suna salati a cikin ransu. Iya ce ta yi saurin cewa, "Subhanallahi, haba hajiya, wannan zagin bai kama dalla malama ki rufa min baki, tsohuwar munafuka." Farida ta katse Iya tana faɗin haka. Ido kawai Iya ta saka mata ba tare da ta ce komai ba. Bayan Farida ta dawo tana nuna Iya da yatsa kafin ta ce, "Na san duk abin da Tayar da Mufida suka taru suka aikata, kina sane. Amma da yake ke tsohuwar munafuka ce, shine kika munafunce ni ko? To ke ma ki sani ƙarshen aikin ki ya zo a cikin gidan nan. Zan tafi na bar ma Tayar ke gidan tunda dama burin ki kenan daga ke har Mufida. Kina ji ko? Kuma in kuna so ku burge ni, ku maye masa gurbi na da Mufida. Ko don taimakon shegun 'ya'yan da za su ta haifa." Ta ba da tana watsa ma Iya wani kallon. Lokaci ɗaya Mufida wacce ta ji magana Farida ta fito tana tsaye ƙofar ɗakin tana kuka. Wani murmushin kuka Farida ta kafin ta ɗauki akwatunan ta fice da saurin. Su Iya suka mara mata baya. Basma ce ta fara juya zuwa saman dining ta ajiye abin da ke hannunta. Ta gudu tana hanyar ɗakin ta tana kuka. Laila ta mara mata baya cike da tausayi. Iya kuwa jiki a sanye ta ƙarasa jera kulolin abincin bisa dining kafin ta waigo tana kallon Mufida cikin kula ta ce, "Ki daina yawan kuka Mufida, ba shi da alkhairi. Ki yi haƙuri, dama dole zaki fuskanci haka. Allah ya baki ikon karɓar ƙaddarar ki hannu biyu." Ta kaka ta shige ɗakin tana sharar ƙwalla. Aran tana ji ko Farida bata kare ta ba ita kanta za ta tafi. Tunda gidan ya rikice, komai babu daɗi. Dama babu abin da ta nema ta rasa na rayuwa. Domin ɗanta ya samu aiki ta dalilin Tayar. Kawai karamci da mutunci shi yasa take zaune da su har yanzu. Amma lokaci yayi da za ta koma gida. Anguwar Sarki, Bilkisu ƙawar Farida ce, wacce suka yi makaranta tun daga sakandare har zuwa BUK. Kwas ɗaya suka karanta, kuma suka zo suka yi aure a Kaduna. Sai dai ta Bilkisu ta riga Farida aure da wajen shekara 1.5. Tana cikin waɗanda suka zuga Farida a cikin ƙawayensu, duk da ita ba haka take tafiyar da gidanta ba. Kawai aiki ba ta da shi sai wata tsohuwa mai zuwa tana mata wanke-wanke da wanki. Shi ma sai mijinta ya fita ta zo ta gama aikin ta tafi. ‘Ya'yanta huɗu yanzu haka, kuma ba ta tsaida da haihuwa ba, amma tana daga cikin waɗanda suka zuga Farida kan ta tsaida haihuwa hakan nan. Dan dama duk inda ka zama sakare sai an nuna maka hanyar da zaka sake bi ka ƙara sakarkarcewa. Farida da motar ta fita zuwa gidan Bilkisu. Tana driving tana kuka lokacin da ta shigo babban falon gidan Bilkisu. Tana zaune kan kujera tana waya da ƙaninta wanda zai yi aure, sai ga Farida ta shigo tana kuka, abin ya bata tsoro. Da hanzari ta yanke kiran ta miƙe tana, "Feri, me zan gani haka? Mutuwa aka yi?" Farida bata samu zarafin magana ba illa zubewa da ta jikin Bilkisu. Sai ta saki kuka da take yin shi a cikin zuciyarta. Farida ta Bilkisu ta cikin tashin hankali take faɗin, "Na shiga uku Feri. Wai me ya faru? Basma ce ta rasu ko shi kanshi Tayar ɗin ne? Wani abu ya same shi? Kaina ya kalle, dan Allah ki gaya min abin da ke faruwa." Farida ta daga jikin Bilkisu na faɗin, "Bili, Tayar ya cuce ni. Tayar ya gama da ni Bili. Shi da Mufida sun ci amana ta." Take faɗa waye suna ƙararrawa. Bilkisu ce, "Tayar da Mufida kuwa me suka yi kuma?"
Ta faɗa cike da mamaki. Kan kujera Farida ta faɗa tana tafa kai kafin ta ce, "Bili." Bilkisu ta ce, "Na'am." Farida ta rintsa ido kafin ta ce, "Cike tari ya mafi da mai rainon Naila." Wani zabura Bilkisu ta da bai sai ga ta zaune gaban Farida duka hannuwanta akai kafin ta ce, "Ki bari dan Allah Farida. Wani tayi ɗin wai abban sawan ke sai ki ce yayi ma yarin da kuka ɗauko ta da ƙauye ciki?" Ta faɗa duka idanuwanta waje. Idanuwan Farida na rintsawa sai ƙara kwaranyo mata kafin ta gyaɗa kai. Cikin kuka ta ce, "Ƙwarai da gaske." Tun ta shiga labar ta mata abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Bilkisu ta miƙe tana faɗin, "Kutumar uba, lallai mata ya mugun ɗan wasa ne. Wato fyaɗe ya mata baya cikin hayyacinsa. Kadiman matsiyaci mara mutunci da kima, wato shine iyayen nasa suka taru suka mara ma ɗansu baya saboda tacewa, ke kuma ga ki banza sakarya, sai ki zauna a raini cikin shege a gaban ki ko?" Farida na share hanci ta ce, "Abin da ke saka ni kuka kenan Bili. Ban san in yi adadin tarayya da tayi da Mufida ba Bilkisu. Amma duk da an ɓata min ba wanda ya ga laifinsa, sai ma laifina ake gani. Da ƙarshe ce min Mufida ba za ta bar gidan ba sai dai ni na gaji na ƙara gaba." Bili ta ce, "Jar uba, lalle tayar mugun ɗan iska ne. Haka yake?" Ta faɗa tana girgiza jiki. Ba ta tunanin magidanci kamar tayi tana surfa mai zagi ba. Farida ta gyaɗa kai ta ce, "Shi ne dalilin da ya sa na taho. Tunda Umma da Abba ya mallake su, ko na koma ba za su taɓa saurara na ba. Ki rufa min asiri ki bari na zauna a wajenki har ta ya gane kuransa." Bilkisu ta yi shiru cikin nazari. Farida ta kalli tana share ƙwalla ce, "Ko da akwai matsala ne?" A ce zuciya Bilkisu ta zage kafin ta ce, "Ba matsala, amma da shi abban su Walid ne. Amma komai kenan zan yi magana da shi in ya shigo. Tashi na raka ki ɗakin da zaki sauka. Ba zan bari ki koma gidan Tayar ba domin cuta akam an cuce ki. Wallahi cikin shege a cikin gidanki don wulakanci mafi kaskanci mai rainon yarku gashi gaskiya Tayar ya ɓata wayansa kuma girmansa ya zube a cikin idanuwana." Ta faɗa tana ɗaukan akwatin Farida. Tashi tai suka tafi wani korido suna tafe. Fele na tsine mata wanda har zuciyar Farida tana jin zafi amma ba ta da yarda zati tunda ita ta tona ma kanta asiri. Farida, kaɗan ma kika gani inda ya fiye wa ƙawaye ne. Ɗaki mai ɗauke da gado da wardrobe sai madubi da toilet. Ba laifi ko ina tsaf tsaf. Nan Bilkis ta fita ta bar ta zuwa kicin ta zuba mata abinci. Domin duka yaran nata suna Islamiyya. Fargaban Bilkis ɗaya mai gidanta wanda yake da zafi sosai. In har ya ga Farida ta da gidan sai ya dalili, kuma akwai sanayya sosai tsakanin shi da Farida har da shi kanshi Tayir ɗin. Ita kuma ba ta so matar ya san Farida na gidanta sai ya gama wahalar neman ta tukunna. Har dai ta zuba wa Farida abinci. Tana dai tufka ne da warwara. Tsoron ya ci karanta saboda ta san abban Walid bai da wasa. Tayir kuwa bai da labarin Farida ba ta gidan domin bai dawo daga ofis ba sai bayan isha. Suna zaune suna duba saƙonni wasu sababbin samfurin ɗin motoci cikin laptop ɗin Tayir. Shi da Shak ba ma su gama ba suka rabu akan Tayir zai ƙarasa komai kafin gobe. Ko da ya dawo ya biya ya siyo freshi ya shigo. Kafin ya shiga ɗakin shi ya fara biya ɗakin su Basma, ya tarar da su suna kallon cartoon. Oyoyo suka mai rungume suna tambayar su sun ci abinci. Tsarabar furaye da ya siyo ya basu kulli ɗaya kafin ya musu sai da safe. Daga nan ya shiga wajen su Bassam ya same su da mu da suna buga game. Nan su ma suka tashi suna mishi oyo, ya shafa kansa yana tambayar su lafiyansu. Su ma furan guda ɗaya ya basu kafin daga nan ya fito ya ja musu ƙofa. Ɗakin Mafi ya kalla har zai wuce sai kuma ya kasa, cikin sanyin jiki ya nufi ɗakin nata. Ina tura ƙofar ya ganta kwance ƙarin na can tsakiyar gado cikin bargo tana barci. Bai shiga ba, daga ƙofar ɗakin ya tsira mata ido. Yana kallon ƙaramar fuskar ta jike da tausayi, wani abu na taso mai daga ƙasan zuciyar shi. A jiya zuciya ya soke kafin ya koma da baya ya ja mata ƙofar. Yana shirin barin falon ne ji murya iya na gaishe shi. Da sauri ya na amsa cikin sanyin murya ta ce, "Alhaji, Naila na waje na saboda ganin yanayin Mufida." Gaida kai ya ce, "Ba komai, kin kyauta." Har ya jiya ta sake faɗin, "Am Alhaji, dama ina son magana da kai in ba damuwa." Cikin mamaki ta yi rago kafin ya ce, "Magana kuma? To shi na iya bari da safe kafin na fita ki tuna min, yanzu dare yayi." Jinjina kai tai kafin ta ce, "Shikenan, Allah ya tashe mu lafiya." Da amin ya amsa. Har ta jiya za ta tafi ya kira ta. Ta ya miƙa mata fura guda ɗaya. Karɓa ce tana mai godiya. Daga nan ya mata sai da safe ya haura sama. Ko kallon ɗakin Farida bai ba. Sai da ya gama dukkan al'adansa na kwanciya kafin ya ɗauko laptop ɗinsa ya ɗora bisa gado. Ya haye tsakiyar gadon ya ci gaba da aikinsa. Lokaci bayan lokaci yana kurɓar fureshi da ya tsaya cikin ƙaramin kofin glass. Bai kwanta ba sai wajen ƙarfe 1. Kana ya kashe komai ya kwanta bayan ya yi addu'ar kwanciya bacci. Tahir ya fito cikin shirin tafiyan shi na zuwa ofis. Yana sanye cikin American suit ɗin shi, black and white, ya matse wuyan shi da tie, yana ɗauke da briefcase ɗin shi. Lokacin da ya sauko ƙasan falon, ya iske Basma da Laila da Bassam da Muda suna zaune bisa dining suna breakfast. Suna ganin shi kowanne ya washe baki suna faɗin, "Daddy, good morning." Ƙarasa yana faɗin, "Morning, my children. How was your night?" Suka amsa da "Fine." Kana Basma da Laila sai dafa kansa ya ce, "Laila da Muda, hutunku ya ƙare fa tun last week." Kai suka gyaɗa mai alamar haka ne. Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Okay, bari na dawo, kila ko zuwa gobe ko jibi sai mu mai da ku gida ko."
Kallon junan su kafin suka ce, "To Daddy." Suka faɗa suna dariya jin har da su Basma za su raka su gida. Teburin ya bi da kallon kafin ya ce, "Ina Iya da Mufida, ba za su karya ba ne?" Basma ce ta ce, "Ba mu sani ba Daddy, amma Iya ta ɗibar Mufida ta kai mata ɗaki. Tun daga nan da ta fito sai ta koma ɗakinta, ba mu san abin da ya faru ba." Basma ta faɗa tana kallon Tahir ɗin kafin ya samu zarafin magana. Bassam ya karɓe da cewa, "Eh mana Daddy, gidan duk ba daɗi, Mufida ba ta fitowa yanzu, Iya ma kamar akwai abin da ke damunta yau. Duk kamar ba ita ba," ya faɗa cike da kewa, irin abin nan bai mai daɗi ba. Shiru Tahir kafin ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Ikon Allah, me ya faru ne?" Basma ta ce, "Ba mu sani ba Daddy, ƙila ita da Momi ne kafin ta tafi." Da kallo ya bi Basma da baki buɗe kafin ya ce, "Ta tafi, Farida ba ta nan ne? Ina ta je?" Ya jera musu tambayar lokaci ɗaya. Basma ta zakuɗa kafaɗa kafin ta ce, "Ba mu sani ba Daddy. Ta dai tafi, har Iya ta mata magana ta kusa zaginta." Ido ya zara yana kallon ta, ganin haka yasa ta shiga mai da mai abin da ya faru. Jinjina kai yawo yana jin wani baƙin ciki na ratsa shi. Wato duk bayan rusa mai rayuwa da Farida ta bai ishe ta ba, sai ta bi gari ta gama tona mai asiri ko? Domin yana da tabbacin bata je Kano ba, domin ba da safen nan ya samu wayar Umma bayan sun gaisa ta ƙara ba shi haƙuri game da Farida tare da fatan za su zauna su rungumi ƙaddararsu. Kuma yanzu babu daɗewa suka ƙara magana da Abba, duk da maganar business sai, amma da Farida ta je Kano jiya da ya ji labari. Shi ba wannan ma damuwar shi ba. Damuwar shi na Goggo Abu, domin Innara da Ashe sun kira shi a waya sun sanar da shi ya kokarta ya zo, domin Baba Hakimi ya yi mugun fushi da Goggo Abu, baya shiga ɗakinta kuma yana shigowa turakarsa kuma baya shiga saboda da ta yi kuka ta nuna nadamarta, amma Baba Hakimi ya yi burus da ita. Innara ma da ta nemi shiga maganar Hakimi ya ja mata kunne da kakkausan murya kan in ta sake ƙara shiga magana ita ma zai jingine ta gefe kamar yadda ya jingina Goggo Abu. Jin haka ya sanya Goggo Abu ta rikice, sai zazzaɓi da ciwon kai, kafin ka ce ka bauta kwanta ciwo. Ko da likita ya zo ya duba ta sai ya iske jinin ta yi bala'in hawa, nan da ya duba ta ya bata magunguna, amma duk da haka Baba Hakimi bai saki ma ra'ayinsa ba, ko da ma aka yaka ko shashin Goggo Abu bai leƙa ba. Gefe ɗaya kuma Inna Fulera na gida kwance ba lafiya tun bayan dawowarsu. Hakimi da ya ji labari ya sa Innara da Ashe suka tafi suka duba ta. Ita ma nan suka iske ta jiki yayi zafi, Maman Lantana ke kula da ita. Kada suka zo suka faɗa ma Hakimi, bai ɓata lokaci bai sa a kai ta asibitin garin Ɗan Fata. Ita ma dai damuwar ne ya rafke ta, hawan jinin ta ya tashi, gado aka bata, sai ta kwana ɗaya da wuni kana aka sallame ta. Saboda haka gaba ɗaya hankalin shi ba a kwance yake ba, yana jin damuwar nasa na saka ahali da dama damuwa. Gashi ya lalata mafi da rayuwa da farin ciki gaba ɗaya, saboda shi ba ta sakewa kamar baya. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Bari na yi magana da Iya tukunna." Faɗa yana sake kan shi ƙasa cike da baƙin ciki mai yawa, ya kama hanyar ɗakin Iya kenan. Basma ta ce, "Daddy." Ƙwai na kallon ta cikin ɗaga kai da maraicewa take cewa, "Ka fara shiga wajen fita face Daddy." Ta faɗa tana haɗa hannuwanta alamun roƙo. Tsame yana kallon ta cike da mamaki fa ya ce, "All right." Ciyawa ya zuwa ɗakin Fida, amma kuma a cikin gagar jikinsa babu wani ƙwarin gwiwa. Ta ƙofar ya shiga da siririyar sallama. Bata ji shi ba. Tana zaune da ishan akan gado, Naila na kan ce ta kanta ba ɗan kwali. Sai kasan shikun da take kanta. Wata doguwar rigar roba ta jikinta. Kofin shayi ne an tana sha. Gefen da kuma farantin silba ne cike da kwai da dankalin Turawa wanda Iya ta kawo mata. Naila ce ke miƙa hannu tana ya fito kofin shayi. Cikin sanyin murya ta ce, "Naila ta, za ki sha shayi ne?" Kamar ta sani ko ta ɗaga kai. Dariya ta ya fara haƙoranta suka bayyana. Kofin ta kafa mata baki tana bata kaɗan kaɗan tana sha. Gefe ɗaya kuma tana gutsiran kwan tana bata tana faɗin, "Zan ci gaba da baki abincin a ɓoye Naila, bana so ki yi rama." Ita ko Naila ba ma ta jin ta, mabulan kwanta take cikin jin daɗi. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nani, wato ‘'yan Raino, wallafar Aisha Also da Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Float Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.